Zalika a cikin tsarin hukuncinsa bai sanya wato matayen aure da larabawan jahiliya suke yi musu zihari a matsayin iyayensu wanda suka haife su ba. Zihari nau'i ne na al'adar jahiliya wanda suke rabuwa da matansu ta hanyarsa. Maimakon su saki matarsu, sai su ce ma matarsu ta aure cewa bayanta kamar bayan mahaifiyarsu ne. Ma'ana idan za su wato yanda za in wato yanda za su hau bayanta haka za su hau bayan mahaifiyarsu. To kamar yanda ba za su hau bayan mahaifiyarsu ba, haka ba za su hau bayan su ba. Saboda haka sun haramta su ga kansu kenan. Wanda yake wannan nau'i ne na tahrimi na har abada suke yin sa, shine ake ce ma az-zihar, wanda hukuncinsa zai zo a suratul Mujadila, amma hukuncinsa ya riga saukar wannan ayar. Hukuncinsa ya riga saukar wannan ayar, domin a can Allah Maɗaukakin sarki ya ambata hukuncinsa da cewa wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, suna faɗan munkari na zance kuma suna faɗan ƙarya. To ƙaryar shine Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa tabbatar da ita domin ya shimfiɗa akan wani hukunci wanda shi hukuncinsa bai riga ya gabata ba. To wannan ayar ta nanata hukuncin zihari akan cewa Allah bai sanya zihari ba. Saboda haka idan mutum ya yi ma matarsa zihari a cikin musulunci, ba za ta zamanto uwarsa ba, bi ma'ana ta zamanto uwarsa muharramarsa har abada, domin ita mahaifiya haramcinta ga ɗanta haramci ne na har abada, babu lokacin da mahaifiya za ta halatta ɗanta ya aure ta. To Allah bai sanya matar aure ta zamanto tamkar mahaifiya ba a wajen hukunci, yanda za ta haramta a gare shi har abada. Idan mutum ya yi, za ta haramta a gare shi, amma ya zuwa ga wani lokaci? Ya zuwa ga yi kafarar zihari, wadda hukuncinta ya zo a cikin suratul Mujadila kamar yadda karatunta zai zo nan gaba. Menene kafarar? Shine fatahriru raqaba min qabli an yatamassa, wato su tsayi, wato wanda duk suka yi ziharin sai su yantar da bawa ko baiwa kafin wato ya komo ya zuwa ga alaƙar auratayya tare da ita matar tasa da ya mata zihari. Zihari ɗin shine ya ce anti alayya ka bahari ummi, ya ce ke kamar bayan mahaifiyata kike, ko kuma ke wato ya kamanta matarsa da wani abu na jikin mahaifiyarsa, ko ya kamanta ta da mahaifiyarsa tsungur gabaki ɗayanta ya ce ke tamkar mahaifiyata ce, ko kuma ya kamanta wata gaba ta ya ce bayanki kamar bayan mahaifiyata ce, ko jikinki kamar jikin mahaifiyata ce a gare ni.
Manufa yana gaya mata ne don ya haramta wa kansa ita.
Eh, wato nau'i ne, al'ada ce ta jahiliya. Maimakon ya ce ya sake ta, wato saki ne da babu kome, ko ta sake aure a jahiliya ba zai dawo da ita ba, ya haramta ta har abada. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓata, ya ce wannan munkari ne na magana kuma ƙarya ne, domin faɗan wannan ba zai mayar da ita ta zamanto mahaifiyarsa ba. Faɗan da ya faɗa cewar da ya cewa ita tamkar mahaifiyarsa ce, ba ta zamanto mahaifiyarsa ba a wajen Allah. Saboda haka za ta haramta a gare shi har ya zuwa ga lokacin da zai yi kafara, shine ya yanta bawa ko baiwa. Idan kuma bai samu bawa ko baiwa da zai yanta ba, ya yi azumi wata 2 a jere, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Wa man lam yastati fa it'amu 60 miskina. Wanda ba zai iya azumin wata 2 a jere ba, sai ya ciyar da miskinai guda 60. To idan yayi haka, in yayi wannan kafarar, to sai ya dawo ya zuwa ga alaka tare da mahaifiyarsa. Wannan maganar kamar bai faɗe ta ba, sai a share masa hukunci. To amma su a jahiliya ba haka suke ba.
Alaƙa tare da matarsa.
Na'am?
Alaƙa tare da matarsa da mahaifiyarsa.
Alaƙa tare da matarsa.
Wai sai ya dawo alaƙa
Sai ya dawo da alaƙa tare da matarsa.
da mahaifiyarsa.
A'a, da matarsa. Eh, subutar baki ne. Ba da ma ai baya alaƙa da mahaifiyarsa. Sai ya dawo alaƙa da matarsa, alaƙar aure idan yayi kafara. Saɓanin yadda yake a cikin jahiliya. To sannan Allah